Akwai abubuwa guda 10 sai sun samu tukunne kake da gwamnati mai nagarta. Tsaro.
Haka.
Abinci.
Biyu.
Nagartaccen karatu, quality education.
Uku.
Aikin yi.
Hudu.
Kula da harkar lafiya.
Biyar.
Sauƙaƙa ma talaka samun muhalli.
Shida.
Tsaftar muhalli ɗin.
Bakwai.
Kusaci ga talakawa.
Takwas.
Tattaunawa.
Tara.
Sannan kuma sa ido kan duk aikin da ka bayar.
Asharatun kamila.
Asharatun kamila. Ana kiransu jigogin dimokuraɗiyya. In ba haka ba ya zama kakistocracy.
Ya Rab.
Akwai democracy, akwai kakistocracy.
Me bambancin sa shi?
Eh, wato shine tuwo na maina.
To.
Daga ba kai ba sai ba 'ya'yanka ba.
Ya Rab.
Sai ni mun ci mun cinye ku yadda za ku yi. Shine kakistocracy. Suna kiransa gwamnati daga wato miyagun 'yan ƙasa. Amma wanda zai kalli al'umma ya sauƙaƙe musu a wannan lokaci, ai muna ganin waɗancan abu guda 10 sun samu kenan.
Gaskiya ne.
Domin ka gani malam, mutanen Makka cikin abin da Allah, in ka so ka ce Allah ya goranta musu, la, abin da Allah ya gaya mu da ni'ima ya ce allazi at'amahum min ju'in wa amanahum Sura 106 kenan.
min khawf.
Ashe wannan muhimmin lamari ne a sauke farashin kaya. Gaskiya muna jinjina ga gwamnatin jihar Niger. Allah ya sa abin nan haka ne.
Amin ya Rabb.
Kuma Allah ya sa ya ɗore. Abin nan zai yiwu. Dan har na samu labari ma suna cewa in za su ma sai da shinkafa buhu ko a naira dubu nawa ne?
2,000 ko naira 20 ma wani.
To ai kaga wannan ai babban abu ne ai. Yanzu shinkafa, Malam Umar, buhu ɗaya nawa ne yanzu misali? Ya fi 50,000 fa.
Ƙwarai, 80,000 ne malam.
To a ce an karya farashin shinkafa saboda Ramadan ya ta koma 2,000 ko ma 20,000. Haba jama'a. Kuma zai yi, gwamnati za ta iya. Saboda haka abun nan guda 10 sai da su jigogin mulki nagartacce ke tabbata. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Kuma 'yan kasuwa.